A duk lokacin da mutum ya kasance Allah ya jarabce shi da wannan cuta ta shaye-shaye, ba abin ka kyamace shi ba ne, ba abin ka guje shi ba ne, abin ka jawo shi a jiki ne, abin ka ba shi shawarwari ne, sannan kuma abin ka ga yanda za ka gyara rayuwarsa.
Zai hana wani ma ya zo ma ya same su da sunan aboki ya jawo su shaye-shaye. In kuma sun tsinci kansu a shaye-shayen aka taimaka musu suka daina ɗin, wannan abun zai hana su koma ruwa. So don haka a koya yara sana'a. Kuma gaskiya ba ma masu shaye-shaye kaɗai ba, kamar yadda na faɗa. Ya kamata yanzu lokaci ya yi yanzu ko a makarantunmu tun daga gurbin firamare a fara koya wa yara sana'a hannu, wanda daban yake da karantarwa da za a yi kawai a dinga yi da takarda menene. A'a, a koya yaro abin da zai yi dogaro da kanshi. A daina tsangwama masu wa'annan da suka tsinci kansu a wannan matsala ta shaye-shaye, a jawo su jika, saboda idan ana gyarce su, ana musu kallon ba su da gaskiya, ana tsangwaman su, to wannan abun ba abun da zai haifar sai dai daɗa tura su wannan shaye-shayen. Za su ga to ai mu ba a son mu, bari kawai mu je mu ma abin da muka ga dama.
Sunana Sadiq Muhammad Maigatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To kamar yadda koyaushe muke faɗa, a duk lokacin da mutum ya kasance Allah ya jarabce shi da wannan cuta ta shaye-shaye, ba abin ka kyamace shi ba ne, ba abin ka guje shi ba ne, abin ka jawo shi a jiki ne, abin ka ba shi shawarwari ne, sannan kuma abin ka ga yanda za ka gyara rayuwarsa a ta dawo daidai irin ta sauran mutane. Bature na cewa an idle mind is a devil's workshop. Abubuwa da dama bayan mutane sun bar wannan shaye-shaye, abin da yake sa su su koma shine rashin aikin yi, rashin abin yi da mutum yake tsintar kansa a ciki. To wannan gudunmawa ta samo asali ne ganin irin yunƙuri da hoɓɓasa da wannan babban kwamandan wannan hukuma a nan Kano, Abubakar Idris Ahmad, yake yi, wanda mutane kuma suka shaida, suke gani kuma suke son barka da shi. Shine har ya ba wa mutane ƙwarin gwiwa ganin su zo su ma su taimaka domin a ceto mutane da kuma yaƙar wannan iftila'i a wannan jiha. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, Alhaji Hamisu Rabiu shi ya donating, ya ba da waɗannan abubuwa na keken ɗinki da kuma kwamfutoci. Ya yi haka ne domin ganin waɗannan mutane da Allah ya jarabta da wannan rashin lafiya, bayan Allah ya sa an samo su sun bar wannan ta'ammali, kuma a sama musu wani abu wanda za su dogara da kansu domin ganin ba su koma wannan harka ba. To hakan kuma ya ƙara ba da ƙwarin gwiwa ga sauran mutane. Sannan kuma still muna amfani da wannan dama cewan wannan yaƙi na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba yaƙin NDLEA ba ne kaɗai, ba kuma yaƙin mutum ɗaya ba ne kaɗai. Mutane su shigo a yi tare baki ɗaya domin mu gudu tare mu tsira tare.
Bayanin da NDLEA ta fitar na maganan taimaka waɗanda suka warke daga wannan cuta na shaye-shaye abu ne mai kyau. Abu dai daman da muke ta kira a koda yaushe cewa idan mutum ya je aka yi mishi magani ya warke, to fitowar nan da zai yi ya kamata a neman mishi abin yi. Saboda idan ya fito ya koma nan inda yake da baya komai da zai taimaka mishi ya ɗauke mai tunaninnika da irin zaman banza dai haka, to dole tunanin shaye-shayen zai zo kuma ya sa ya koma ruwa. Don haka kaga wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata ba ma NDLEA kawai ba, duk wani wanda 'yan unguwa ya kamata su jawo wayannan masu wanda suka tsinci kansu a wannan masifa ta shaye-shaye, su jawo su jika, a taimaka, a haɗa hannu da ƙarfe, a taimakawa juna, wanda ba lallai sai an ba da kuɗi ba.
Za a zauna a unguwa ne a ga wane da wane yaro yana buƙatar kaza, wanda zai iya, in ma kasuwanci ne kake yi, ka tafi da ɗaya ko biyu ka nuna mishi. In kafinta ne ko magini ko ma duk wani abubuwa, ga sana'o'i na yanzu sosai da yawa da ake yi, ba lalle wai sai ɗanka ba. A'a, 'yan unguwa a haɗa kai a taimaka waɗannan matasa, waɗannan yaran da suke buƙatan taimako. Na ɗaya, wannan abin zai hana su zaman banza, zai hana su waɗannan dinga tunani-tunani yin koyaushe suna cikin tunani. Na uku, zai hana wani ma ya zo ma ya same su da sunan aboki ya jawo su shaye-shaye. In kuma sun tsinci kansu a shaye-shayen aka taimaka musu suka daina ɗin, wannan abun zai hana su koma ruwa. So don haka a koya yara sana'a. Kuma gaskiya ba ma masu shaye-shaye kadai ba, kamar yadda na faɗa. Ya kamata yanzu lokaci ya yi yanzu ko a makarantunmu tun daga gurbin firamare a fara koya wa yara sana'a hannu, wanda daban yake da karantarwa da za a yi kawai a dinga yi da takarda menene. A'a, a koya yaro abin da zai yi dogaro da kanshi. Da haka yaro zai tashi da wannan tunanin, ya san me zai yi ya dogara da kai, ya san me zai yi, ba ma shi kaɗai ba, ya taimaka wani na kusa da shi ma, ya taimaka al'umma. Don haka gaskiya wannan abu abu ne da ya zo kan gaba abin nan. Kuma in fact ma abin alfahari, akwai wani ma wanda ya zo ya taimaka, ya kawo gudunmawarsa, ya ba da kwamfutoci, ya ba da keken ɗinkuna wanda za a yi amfani da su a dinga koya wa'annan wanda suka tsinci kansu a wannan matsala ta shaye-shaye, wanda ake taimaka musu da magani. Kaga suna karɓan magani sannan kuma suna koyon sana'a. So sanda duk suka fito daga nan suna da abin yi, don haka zai hana su daga ma koma ruwa. Don haka ya kamata dukkan mu tashi tsaye a daina tsangwama masu wa'annan da suka tsinci kansu a wannan matsala ta shaye-shaye, a jawo su jika, saboda idan ana gyarce su, ana musu kallon ba su da gaskiya, ana tsangwaman su, to wannan abun ba abun da zai haifar sai dai daɗa tura su wannan shaye-shayen. Za su ga to ai mu ba a son mu, bari kawai mu je mu ma abin da muka ga dama, wanda wannan abin gaskiya bai dace ba. Don haka jan su jika da kuma neman musu abin yi ba ƙaramin taimakawa zai yi ba.